بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yinin Litinin 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Kamar yadda aka saba a kowane lokaci, a kowane yammaci irin wannan, mukan haɗu a wannan masallaci mai albarka, Masjid Ahlus Sunna wal Jama'a na garin Tsagero a ƙaramar hukumar Rimi a tarayyar Najeriya, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, a jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 6 a cikin Suratul Talaq, inda Allah ta'ala yake mana bayanin abin da ya shafi idda da kome da kuma shayarwa bayan mutuwar aure. Abinda muka karanta a baya, mun ji nau'ukan mata ta fuskar abin da ya shafi idda, yadda za su yi idda su, wanda duka nau'ukan matan Allah ta'ala ya tattara hukuncinsu a cikin wannan sura. Mace ɗaya ce wadda ba a faɗa ba cikin wannan sura, ita ce macen da ba a tare da ita ba, cewa babu idda a kanta, wanda wannan ya zo a cikin Suratul Ahzab. Akwai hukunce-hukunce da dama wanda suke da alaƙa da idda, wanda malumma suke fitarwa ta hanyar istinbaɗi daga waɗannan ayoyi da hadisai da kuma ta hanyar yin ƙiyasi. Misali daga cikinsu, mun ji iddar wanda ya mutu, matar da mijinta ya rasu. Mun ji za ta yi idda ta hanya ɗayan biyu: idan akwai ciki, haihuwarta; idan babu ciki, za ta yi wata 4 da kwana 10. To akwai wani mutum ne wanda ya yi kama da matacce, amma shi ba matacce ba ne ba, ko kuma ba za ka ce matacce ba ne ba, ba za ka ce rayayye ba ne ba. Shi ne al-mafqudu alayhi, mijin da ya ɓace, aka neme aka rasa inda yake, ba saƙo ba waya, an ce yana Kano, a je Kano a duba ba a gan shi ba, a ce yana kaza. So kun ga shi ba a iya cewa yana raye, a lokaci guda kuma ba a iya cewa ya mutu. To irin wannan mutumin idan yana da mata, matan nan kuma ba ta iya haƙurin zaman jira, to ita ya za ta yi mashi idda? Ita ma za ta yi idda kafin ta wani aure. To amma ya za a yi mashi idda? Iddar wanda ya mutu za a yi, ko iddar mai rai za a yi, ko ya za a yi? To wannan shi ne ake cewa al-mafqud alayhi, mutumin da ya ɓace. To abinda malamai suke cewa, idan macen da ke auren irin wannan mutumin an nemi a rasa inda yake, ba a iya cewa ya mutu, ba a iya cewa yana da rai, to idan ta kai kes ɗinta gaban alƙali, mijinta ya ɓace ko Kuma ita ba ta iya haƙuri ta zauna ba miji. To daga ranar da ta je sai alƙali ya ce to ki tafi ki dawo bayan shekara 4. Shekara 4. To sai ta koma gida ta jira tsawon shekara 4 sai ta dawo wajen alƙali. Mutumin nan ba a gan shi ba, ba a ji labarinsa ba. To idan daga ranar da ta dawo bayan shekara 4 sai alƙali ya ce to ki je ki wata 4 da kwana 10 ki idda ta kaba, sai a ɗauka ya mutu. To sai ta je ta yi wata 4 da kwana 10, shikenan ta ƙare idda. Wani yana iya zuwa ya aure ta. Mun gane? Idan ta zauna tana zaman jiran ta gama idda amma miji bai zo ba, sai ga wancan tsohon mijinta ya dawo. Ba sai an sake ɗaura musu aure ba, kawai zai tare da ita. Kai ko an ɗaura musu aure in dai bata tare ba ya dawo, sai a ce to mijinki ya dawo kuma. Amma in ta tare sai ga tsohon mijin ya dawo, sai a ce ai ta tare shi kenan, ba za ta koma wajen wannan mijin. To wannan shi ne iddar wanda ya ɓace. Amma ba za a raba gadon shi ba, tunda ai kun gana kamar an ƙaddara ya mutu ne har ma ta yi mai idda irin ta mutuwa. To amma ba za a yi rabon gado ba sai sa'anninsa duka sun mutu. Idan sa'anninsa abokansa wanda aka haifa lokaci guda aka ce duk sun ƙare, yanzu duk sai ƙannen shi a gari, to sai a ƙaddara shi ma duk inda yake ya rasu, sai a raba gadon shi a wannan lokacin. To wannan shi ne iddar wanda ya ɓace. Amma da matan nan za ta ce ma alƙali ita ba za ta iya zaman jira wata shekara 4 ba, to yanzu alƙali nan sai ya sake ta. Da haka idan aka sake ta yanzu ba iddar ta kaba za ta yi ba, za ta yi iddar wanda aka sake, sai a ba ta dama ta yi wani aure. Mun gane? Matar da mijinta ya sake ta tana idda, ta yi jini ɗaya, saura jini nawa? Biyu, sai ya rasu kuma shi mijin. Kuma sakin nan ɗaya ne ko biyu, kuma za ta yi mai takaba. Haka ne? To yanzu da ya rasu sai ta soke wannan idda da ta fara da jini, sai ta koma wata 4 da kwana 10. Saboda yanzu kuma ta juye ta koma iddar mutuwa za ta yi yanzu, ba iddar saki ba. Sai ta koma wata 4 da kwana 10.
Za ta yi gane shi.
Na?
Za ta yi gane shi.
Za ta yi gane shi, inda saki ɗaya ne ko biyu, ai matar shi ce har yanzu. Za ta yi gane shi, tunda ba ta ƙara idda ba, har yanzu matar shi ce, za ta yi gado.
Wasu alƙalai da kake wancan alƙalai shekaru.
Hudu, eh, huɗu.
To sai alƙalin da ya rasu kuma
Na'am. Bai a ai a kotu ai zai wahala a ce an rasa record. Ai za a rubuta a ce. Za a rubuta. Zai wahala a kotu a ce an rasa wannan. Shi wannan irin wannan hukuncin alƙali ke yin sa, ba za a tsaya a gida a ce a yi shi ba. Dole sai an je gaban hukuma. To an je kuma gaban hukuma rubutawa za a sai a ce wance daga yau ta fara zaman sauraron mijinta shekara 4. Zuwa lokaci kaza idan bai dawo ba za ta yi mai idda ta kaba a ɗaura mata aure in ta samu miji. To sai a rubuta a aje, ko da wannan alƙalin baya nan, to yana nan dai a rubuce a kotun da an ɗauko za a gani sai a yi hukunci. Mun fahimta? Haka matar da ta fara idda da jini sai kuma ciki ya ɓulla. An sake ta ta yi jini ɗaya kafin ta yi na biyu kuma sai ga ciki. To ita ma yanzu za ta tashi daga idda da jini ta koma idda da ciki. Mun fahimta? Za ta koma idda da ciki. To haka dai irin waɗannan hukunce-hukunce suna nan, duk malamai sun Rubuta abinda babban manufar idda shine a tabbatar wannan matar ba ta ɗauke da cikin tsohon mijinta lokacin da za a ɗaura mata wani aure, don kar ta ɗauki ɗan wani gida ta kai wani gida. To sai aka ba da idda wanda lokacin da za ta ƙara iddan nan to an tabbatar cewa ba ta da ciki, sai a ɗaura mata aure da wani. Akwai mace wadda malamai suna ambata ta wadda jininta ya ɗauke amma ba ta kai shekarun da jini ke ɗaukewa mace ba. Shekarun da mace jini ke ɗaukewa galibi daga 45 ne zuwa 50 ko 50 sai ta mace ta daina jini. To amma ita wannan ba ta kai waɗannan shekarun ba. Mu ɗauka tana da shekara 30 ko 25 sai mijinta ya sake ta, ita kuma ba ta jinin al'ada. Kun ga ba yarinya ce ƙarama ba, ba kuma tsohuwa ba ne ba, amma jini bai zo mata. Akwai matan da su haka suke, za a ga jini kawai ba su jinin al'ada. To ita irin wannan matar ya za ta yi idda? Ita wannan matar ita ce za ta yi idda da shekara ɗaya. Bayan shekara ɗaya idda ta ƙare. Shekara ɗaya ɗin nan za a ɗauki wata 9 a matsayin kuɓutar ciki. In wata 9 suka yi to an ɗauka ba ta da ciki yanzu. To sannan sai ta wata 3 su ne da idda ɗin. In ka haɗa shi ne wata 12 kenan ko? Wata 12, shekara ɗaya kenan. To ita kuma haka za ta yi iddarta. To wanda za ta yi da shekara ɗaya ɗin nan, idan saki ɗaya ne ba ko biyu, yanzu duk mai gidanta shi zai ci gaba da bata abinci da wurin zama. Idan gidansa yake zaune, gidan shi za ta zauna. Idan gidan haya yake, in zai biya kuɗin haya har da kuɗin ɗakin ta zai biya, har sai lokacin da ta ƙare iddan nan ta koma gidansu. Shi ne abin da Allah ta'ala ya faɗa a baya. To yau inda za mu yi da karatu akan abin da ya shafi wannan hukunce-hukunce na idda, shi ne Allah zai karantar da mu cewa ciyarwar da miji zai wa matarsa wanda aka saki, to daidai ƙarfinsa zai yi, daidai ƙarfin aljihunsa zai yi, ba daidai ƙarfin matar za a kalla ba. Da haka abincin da ake ci a gidansa daidai ƙarfinsa, to irin wannan abincin shi zai ba wannan matar. Ba za a ce dan an sake ta ba ya siyo mata wani abinci na daban, ko kuma dan an sake ta a wulaƙanta ta a dinga ba ta abincin da bai kai matsayin abincin gidansa ba. Shi ne Allah ya ce liyunfiq du sa'atin min sa'ati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Allah ta'ala ya ce liyunfiq du sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Allah ya ce liyunfiq, ya ciyar, ala mutalliqati wal murdi'at, ya ciyar da matar da aka saki, mijinta ya ciyar da ita, wal murdi'at, da matar da ke shayar da yaro, wanda za a biya kuɗi ta shayar da yaro. To duka wannan mai gida zai bayar da abin da za a ciyar da su ne daidai ƙarfinsa. Du sa'atin min sa'atihi, ma'abocin wadata to ya ciyar daidai da wadatarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kawai aka kuntata masa arzikinsa, ya zamanto arzikinsa ɗan kaɗan ne, falyunfiq mimma ataahu Allah, to shi kuma ya ciyar daidai da abin da Allah ya bashi na arziki, ala qadar wus'ihi, daidai ƙarfinsa. Kun ga mai kuɗi ya ciyar daidai da kuɗinsa, talaka daidai talakan shi. Shi yasa galibi yanzu yadda ake yi, musamman wajen shayarwa, Kotu ake zuwa shi ma ko wani majalisi na sulhu. To idan aka je aka ce za ta shayar maka da ɗa, to ana kallon ƙarfin mutumin. In ma'aikacin gwamnati ne sai a kalli level nawa yake a wurin aiki. In ɗan kasuwa ne sai a kalli ƙarfin jarinsa. To akan wannan sai a sa mashi abin da zai dinga biya. Wani a ce duk wata ka bata 5,000, wani duk wata sai ka ji an ce 10,000, wani ma 20,000, wani ma ana iya cewa 50,000. Ya danganta da arzikinsa. Shi ne Allah ya ce liyunfiq du sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Mace ba za ta ce ba kawai sai an bani 50,000, a'a, ba ita za a kalla ba, shi mijin za a kalla. Idan kau saki ne wannan dama ba cewa aka yi ta fita a dinga ba ta kuɗi ba, a'a, gidan mijin za ta zauna. A yo cefane da ita, a ba ta nata ta dafa ta ci, 'yan gida kuma su dafa nasu ci. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai dora ma wata rai abin da za ta ciyar face daidai ƙarfinta, abin da za ta iya bayarwa na ciyarwa. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Sannan da sannu Allah mai girma da ɗaukaka zai sanya sauƙi bayan tsanani. Yadda abu ya tsanani, to Allah zai kawo sauƙi a ciki. Da haka duk yadda abu ya tsanani sai Allah ya kawo sauƙi, sai miji ya iya ɗauka ya bayar a ciyar, ya iya ɗauka ya bayar a shayar. To wannan shine hukuncin macen da aka saka, yadda za ta yi idda da kuma yadda za a yi da ɗan da suka bari, jariri wanda ba a yaye ba. To idan an yaye yaro, kun ga nan ba maganar shayarwa. To idan an yaye yaro, yanzu uwa ita ke da haƙƙin renon ɗa, ba uba ba. Haka uba ba zai ce a maido mai ɗansa ba. Ma damar uwan nan ba ta yi wani aure ba, to ita za ta ci gaba da riƙe wannan yaron ɗa namiji har sai ya balaga, ɗiya mace har sai an aurar da ita. Amma mai gidan shi zai ci gaba da ba su kuɗin abinci. Duk wata shi ma za a yanka ga abin da za ka dinga ba su, sai ya dinga ba su. Ciki za a lura da karatun yarinya ko yaron da aka bari, ciki za a lura da lafiyarsa da abincin da zai ci. Wannan haka ake yi. To kun ga da ana kiyaye waɗannan dokokin, da waɗansu matsaloli da suke faruwa a cikin yanzu ba su faru ba. Amma yanzu wani lokaci sai ga an bar wa mace 'ya'ya uku, 'ya'ya biyar, ta rasa yadda za ta yi da su. Kuma babansu yana a gari bai kai ko kwabo. Sai ga tana ta wahala da su. Ba haka tsarin ya kamata ya zama, an zalunci wannan matar. Wani lokaci kuma sai ka ga uwar ta kasa kulawa da yaron saboda ba ta da shi, har sai yaron ya zo ya shiga wani hali ya tagayyara, tarbiyyarsa ta lalace, ko a kasa kai shi makaranta, a kasa kai shi makarantar addini, a kasa kai shi makarantar boko. Duk in kana zama wuraren da ake sulhu na jama'a, to za ka dinga ganin irin waɗannan matsaloli ana kawo su. Galibi su suka mamaye kotunanmu da kuma wuraren da ake sulhu. Mun fahimta? Wuraren da ake sulhu kamar yanzu kaga muna da hukumar Hisba, sulhu take yi. To zai dan da za ka je ka sami irin waɗannan cases ɗin, to za a gansu da yawa. An wofintar da yara ba a kulawa da su. Ko matar ta kawo ƙara ko shi mijin ya kawo koke. Gab da Ramadan ɗin nan na akwai wani zuwa da na yi ofis ɗin, sai na iske ana wani case. Aure ne ya mutu. Kuma auren ya mutu, mijin ya yi ƙoƙari, matar ta tsaya gida ta yi idda, a gidan shi ta yi idda. Gidansu ma ba a san aure ya mutu ba. Sai da ta haihu, saboda tana da ciki. To tana haihuwa sai ya je gidansu yarinya ya ce to ga wance. Dama can auren mu ya mutu tsakaninmu da ita ba aure. Amma tunda Allah ya ce ta tsaya gidana ta idda, gidana ta idda, to kuma tunda tana da ciki idda ta tun ta haihu, yanzu ta ƙara idda. Shine na kawo muku ita, gashi nan sai ta zauna wurin ku, aure ya mutu.
To mutanen nan sai suka ɗauki wannan jaririyar sai suka maida mashi, suka ce ɗiyarsu ba za ta shayar da wannan yarinyar ba. Suka ma ce a gaya mashi ma ya sani su ba ruwansu da shi, kuma yarinyar nan in ta tashi ma kai ya sake ya kawo ta gidansa ya ce ga uwarta, ya ma ce mata ba ta da uwa. To ya sai dai suke ana wannan rikici. To kaga irin wannan, ai kaga jahilci ya shigo ciki. Ya za a yi ka ce a ce ma ya in ta girma ba ta da uwa, kuma bayan ga uwarta nan? To kaga irin wannan in yanzu ba a je wajen hukuma ba, sai ita wannan yarinya yanzu sai a cutar da ita, saboda su dai can gidan sun dage sun ce ba za su shayar, ɗiyarsu ba za ta shayar da wannan yarinyar ba, saboda an yi fushi. To irin waɗannan matsalolin suna nan, sai dai mu ta roƙon Allah ta'ala ya kawo mana gyara da kuma mafita. To a nan Allah ta'ala ya gama bayani akan wannan hukunce-hukunce na saki da kuma abin da ya shafi idda da sauransu. A ƙarshen wannan ayar Allah ya nuna mana cewa wanda duk ya bi Allah to bayan tsananin sauƙi yana zuwa. Shi ne sai ya ji Allahu ba'da usrin yusra. To kuma yanzu a gaba Allah zai gaya mana wanda kuma bai bi Allah ba, to shi kuma ba sauƙi ne zai zo, bala'i ne zai zo. Allah ya ce mai wa ka'ayyin min qaryatin.
وكأي من قرية أتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا.
Allah ta'ala ya ce wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi fahasabnaha hisaban shadida wa 'azzabnaha 'azaban nukra. Allah ya ce wa ka'ayyin min qaryatin, alƙaryu da dama, ai wa kathirun min alqura, da yawa daga cikin alƙaryu wanda suka wuce, atat an amri rabbiha, sun yi tsaurin kai, sun saba ma umarce-umarcen ubangijinta, wa rusulihi, sun saba ma umarnin manzansu, musamman a cikin abin da ya shafi zamantakewa na aure, saki da sauransu. Alƙaryu da dama wanda aka yi, mutanen sun saba ma Ubangiji, sun saba manzanni cikin bin dokokin aure da sauran dokoki. Allah ce da suka yi haka, fa hasabnaha hisaban shadida, sai muka yi musu hisabi mai tsanani a nan duniya. Wa azabnaha azaban nukura, sannan muka yi musu azaba mai tsanani, shine ta hanyar kisa ko ta hanyar kama su a matsayin fursunonin yaƙi in yaƙi aka yi, ko kuma Allah ya kawo tsawa ko girgizar ƙasa ko iska mai ƙarfi ta zo ta halakar da su, kamar yadda aka halakar da Adawa da Samudawa da makamantansu. Kenan duk wanda ya ma dokokin Ubangiji girman kai, to yadda Allah ya ma waɗancan su ma haka za a yi mashi. Allah ya tsare mu. A'adda Allahu lahu.
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
Fazaqad wa bala amriha, da suka yi tsaurin kai sai wannan al'umma ta ɗanɗani mummunan sakamako ko ƙarshen mummunan ƙarshenta. Wa kana aqibatu amriha khusra, mummunan ƙarshenta kau ya kasance asara. Fil akhirati, a ranar lahira, bidukulin nari, ta hanyar za a shigar da su wutar jahannama. Shi yasa a gaba Allah ta'ala ya ce a'addallahu lahu.
أعد الله لهم عذابا شديدا. فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا.
Allah ya ce addallahu lahum azaban shadida fattaqullaha ya ulil albab alladhina amanu qad anzalallahu ilaykum dhikra. Da suka saba ma Allah, a'addallahu lahum azaban shadida, sai Allah ya ce musu tattalin wata azaba mai tsanani, ita ce wutar jahannama.
Sai Allah ya ce fattaqullaha ya ulul albab. Dan haka ku ji tsoron Allah ya kuma abota hankula. Ai ashabul uqul, ma abota hankula. Ai atiquhu kama amarakum, ku yi Allah da'a kamar yadda ya ce ku masa da'a. In an yi saki, mace ta zauna gidan miji ta idda. Ko iyaye kar ku ce ta fito, kai miji kar ka ce ta fita. In an zo yin idda, a kiyaye idda, a tabbatar mace ta yi idda yadda musulunci ya ce ta ƙare, sannan a ɗaura mata aure da wani in ya fito neman ta. Kar miji ka tozartar da mata don tana da ciki, ka kula da ita ko da an rabu. In ta haihu kuma ka biya ta ladan shayarwa. Shi ne ji tsoron Allah ya kuma abota hankula. Allazina amanu, mabota hankula su ne waɗanda suka yi imani da Allah. Ashe duk wanda bai imani da Allah bai da hankali. Allah ya ce qad anzalallahu ilaykum zikra, lalle haƙiƙa Allah ya saukar muku da wa'azi, wa huwa alquran, shine alqur'ani mai girma wanda yana ɗauke da wa'azi da dokoki da hukunce-hukunce. Da haka ku bi dokokin da ke ciki, ku yi aiki da abin da ya ce. Rasulan.
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، قد أحسن الله له رزقا.
Na'am, Allah ya ce rasulan yatlu alaikum ayatin lahi mubayyinatin liyukhrija alladhina amanu wa amilus salihati min az-zulumati ila an-nur, wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, qad ahsana Allahu lahu rizqa. Bayan Allah ya sauka muku da alqur'ani, wa arsala rasulan, ya kuma aiko muku da wani manzo, ai Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Wannan manzo shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatlu alaikum ayatin lahi mubayyinatin, wannan annabi yana karanta muku ayoyin Allah mubayyinatin, wanda suke mabayyane, wanda suke a bayyane. Liyukhrija alladhina amanu wa amilus salihati min az-zulumati ila an-nur. Allah ya aiko shi ne don ya fitar da waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai daga cikin dufai, dufin kafirci, allazi kanu alaihi, wanda suke akan shi, ila nur, zuwa ga haske na musulunci na shari'a, wan nizam wal ahkam. Wa man yu'min billahi, to duk wanda ya ji tsoron Allah, ya yi imani da Allah, wa ya'mal salihan, ya aiki na ƙwarai, yudkhilhu jannatin, Allah zai shigar da shi aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin ta, khalidina fiha abadan, idan sun shiga kuma za su zama masu dawwama a cikin ta har abada. Qad ahsana Allahu lahu rizqa, lalle wannan Allah ya kyautata masa arzikinsa fi duniya, a nan duniya, bi kaunihi, domin ya kasance cikin masu jin tsoron Allah. Faja'ala lahu makhrajan, sai Allah ya sanya mashi mafita, wa razaqahu min haythu la yahtasib, Allah ya azarta shi ta inda ba ya zato. Allahu allazi.
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
A ƙarshe Na to a ƙarshe Allah ta'ala zai kulle wannan sura ta hanyar ba da labarin ƙarfin ikonsa cikakke da Ƙarfin mulkinsa, don wannan ya sanya mu gane cewa Allahn da ya yi dokokin can da muka karanto a baya ga yadda yake, to kuma ya cancanci a ce an bi dokokinsa. Shi ne sai ya ce Allahu Allah wanda ya waɗancan dokokin na aure a baya da muka karanta, na saki da na idda da na kaza da na kaza. Allazi khalaqa sab'a samawati, shine wanda ya halicci sammai guda bakwai. Wa min al-ardi mithlahunna, kuma shine wanda ya halicci ƙasa mithlahunna, kwatankwacin sammai ɗin can. Ay mithlus samawati sab'i, yadda ya sama bakwai to haka ita ma ƙasa yayi guda bakwai. To kaga ubangijin da ya yi sammai bakwai ya yi ƙasa bakwai, to ubangijin nan yana da ƙarfin da in ya sa doka ya kamata a bi dokarsa. In ya sa doka ya kamata a bi dokarsa. Sannan ya tanazzalu al'amr bainahunna, yana sabkar da wahayinsa. Al'amru a nan ai alwahyi, yana sabkar da wahayinsa bainahunna, tsakanin sama da ƙasa ɗin nan, shine a bayan ƙasa. Lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, dan mutane su san cewa shi Allah nan akan komai mai iko ne. Wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma, sannan kuma Allah nan ilminsa yana da faɗi, ilminsa ya kewaye komai, ba abin da Allah bai kewaye da ilminsa ba. To Allah da yake da wannan sifofi shine wanda ya waɗancan dokoki wanda muka karanta a baya, shine wanda ya cancanci a bauta masa kuma a dokokinsa in ya sa doka. Da haka waɗannan dokoki na saki wanda muka karanta a baya na Allah ne, wajibi ne akan kowane musulmi ya bi waɗannan dokoki na Ubangiji. Da haka duk idan aure ya zo ƙarshe, to miji da mata su ji tsoron Allah, su kwantar da hankalinsu, su tsaya su ga me Allah ya ce, su yi ƙoƙari su bi abin da Allah ta'ala ya ce, sai Allah ya sanya musu mafita. Shi mijin a sa mai mafita, ita ma matar a sanya mata mafita, iyaye ma a sanya musu mafita. Amma idan aka rufe ido aka ƙi bin waɗannan dokoki, to sai kuma waɗansu abubuwan su biyo baya, wanda Allah ta'ala ya gaya mana cewa al'ummomi da baya ma Allah ya halakar da su ne, ya musu hisabi mai tsanani tun a nan duniya saboda sun ƙi bin dokar shi. To ko mutum ɗaya a gidansa ya ƙi bin dokar Allah, sai Allah ya masa azaba, sai Allah ya masa hisabi mai tsanani. Da haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye waɗannan dokoki na Ubangiji idan lokacin aikinsa ya zo a kanmu. Allah ya ƙara shirye da mu. Wannan kuma shine ƙarshen wannan sura. A sura ta gabanta ita ce suratul Tahrim. Mun iya ɗaukar aya ɗaya ko biyu ƙila a cikinta. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أهل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Na'am. Allah ta suratul Tahrim. Wannan sura an kira ta da sunan suratul Tahrim, shine sunanta at-Tahrim. Saboda li tahrimin nabi sallallahu alaihi wasallama shay'an ala nafsihi. Saboda a cikin sura Allah ya ba mu labarin manzon Allah ya haramta ma kansa wani abu wanda Allah ya halatta mashi wannan abu. To saboda wannan sai ake cewa suratul Tahrim, sura haramtawa, ma'ana surar da a cikin ta manzon Allah ya haramta ma kansa wani abu wanda Allah ta'ala ya halatta mashi. Wannan sura kuma ta buɗe da zargi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗan zargi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi qaulihi ta'ala, Allah ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Wannan sura madaniya ce, sura ce wanda an saukar da ita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina bayan ya yi hijira daga Makka ya koma Madina. Wa hiya 12 aya, tana da ayoyi 12 kamar yadda za mu gani. Wa mawdu'a har ra'isi, babban kanin labaranta, Bayanu kaifiyati tahammul mushakil al-ahl. Sura za ta karantar da mu hanyoyin da ake bi a warware rikici irin na cikin gida, rikicin family, ya ake warware shi. Wannan sura za ta yi mana bayani. Wa wujubi ta'limihinna wa ma yattasilu bi dhalika. Sannan sura za ta karantar da mu wajibi ne a karantar da iyalai. Wa ma yattasilu bi dhalika, da kuma sauran abubuwa wanda suke da alaka da wannan abin da aka ambata. Allah ta'ala bayan Bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu laka, don menene kake haramta abin da Allah ya halatta maka shi? Tabtagi marbata azwajika, dan kana neman yardar matarka. Amma dai babu komi, wallahu ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne mai jin kai ne. Gafara laka hada tahrim, ya yafe maka wannan abu da kai na haramta maka kanka abin da Allah ya halatta maka. To a nan malamai suna kawo maganganu akan menene manzon Allah ya haramta ma kansa wanda Allah ya halatta masa. Suna kawo maganganu guda biyu da ma waɗansu maganganu, amma dai biyun nan su ne suka fi shahara. Abu na farko, manzon Allah yana da wata kuyanga, ana ce mata Mariya al-Qibtiyya. Kuyangar manzon Allah ce, ba matar shi bace ba, sadaka ce. To ita sadaka ba a rabon kwana da ita, matan aure su ake raba kwana. Idan miji yana da mata huɗu misali, to su zai raba musu kwana, kwana biyu nan ɗakin, kwana biyu nan ɗakin, kwana biyu nan ɗakin, kwana biyu nan ɗakin. Ita sadaka ita banda ita. Ita sai dai in miji ya samu dama a ranar wata daga cikin matan nan, to yana iya kwanciya ta ita. Da haka ita ba ta da rabon kwana, sai dai duk lokacin da miji ya samu kafa da lokaci da yanayi wanda ya ba da zai iya wani abu da ita na aure, to sai da ita a ko kwanakin wace ce. Mun gane? To manzon Allah yana da ita. A lokacin manzon Allah yana da mata za su kai wajen guda 10 ko wani abu kamar haka. Kaga su suna da rabon kwana su, ita kuma ba ta da rabon kwana. To wata rana, a ranar Hafsa matar manzon Allah, sai manzon Hafsa ba ta nan, sai manzon Allah ya shigo da Mariya ɗakin Hafsa. Sai Hafsa ta dawo ta same su. To kun san mata da kishi, ba haramun ne ba, matan nan ta halatta gare shi. Da haka ba haramun ne ba, ba zaluntar Hafsa ya ba, ba komai ya mata ba. Da ta gansu sai bata ji daɗi ba. Ta nuna manzon Allah dan me za a zo ɗakinta, kuma dan me a kwananta, yasa ba a je kwanan wata mata ba. Hankali ne ya tashi, aka ɗaga muryoyi, aka yi abin ga. To dan manzon Allah ya kwantar mata da hankali, sanya mata nutsuwa, sai ce to Hafsa ɗaki ce. Yanzu dai kan Mariya ne ku? Eh. To tunda an yi haka, ni daga yau ma na haramta ma kaina Mariya, ban ƙara ma wani abu da ita, shikenan. Kun san mace za ta ji daɗi an ce haka. Sai ce sannan ma kuma ina so in gaya maki, in na rasu Abubakar zai zama khalifa, in ya rasu babanki shi zai zama khalifa. Lalle duk da ji daɗi ta yarda. Sai ya ce amma wannan maganar da na gaya maki kar ki gaya ma kowa, ki shiru da bakinki. Cewa Mariya na haramta ta, kar ki gaya ma kowa. Cewa babanki zai zama khalifa bayan Abubakar, shi ma kar ki gaya ma kowa, ki gum da bakinki. Sai ce to shikenan ba komai, sai ta yarda. So kun ga yanzu manzon Allah ya haramta ma kansa wa Mariya saboda wa? Saboda Hafsa. Shine sai Allah ya saukar da wannan aya cewa Lima ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu laka? Ya zaka haramta ma kanka Mariya wanda Allah ya halatta maka ita, tabtagi marzata azwajika, dan kana son Hafsa ta yi haƙuri ta yadda da kai. Kenan wannan abin da manzon Allah ya yi kuskure ne kenan. Mun gane da ya haramta ma kanshi. Ya zai haramta ma kanshi? Amma dai to ba komai, tunda kai ne kai annabi, kai babba ne. Wallahu ghafurur rahim, Allah ya ma gafara domin shi Allah mai yawan gafara ne, mai jin ƙai ne. Amma ga abin da za ka yi, kes ɗin a rufe shi. Shi ne ce qad faradallahu.
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Allah mai girma da ɗaukaka ya shar'anta muku tahillata aymanikum, yadda za ku warware rantsuwarku ta hanyar yin kafara. Wallahu maulakum, Allah shine mai taimakonku, wa huwa al-alimul Hakim, kuma shi masani ne mai hikima ne. A wannan abin da manzon Allah ya yi daidai yake da rantsuwa. Da aka kafara da aka ɗora masu shine kafara irin ta rantsuwa. Ita kuma da nan Allah bai kawo ta ba, sai dai ce qad faradallahu lakum, ai Allah ya sanya muku yadda ake yin kafara. Shine abin da Allah ya faɗa a cikin wannan sura. Fa kafaratu it'amu asharati masakin min awsati ma tu'imuna ahlikum. Nisa'i kenan ku? Cikin nisa'i ina ji. Ma'ida ce ko? Ma'ida ce. Haka ne. To wannan kafara shine ko a ciyar da miskinai 10, ko a yi azumin, ko a yanta bawa, ko a yi azumin kwana 3. Mun gane? Ko kuma an ce manzon Allah ya yantar da baiwa akan wannan abin da ya. To wannan shine magana ta farko wanda malamai suke kawowa cewa abin da manzon Allah ya haramta ma kansa Mariya ce al-Qibtiyya. Magana ta biyu wanda ita ma ta tabbata a hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zuma ko magafi zuma. Manzon Allah ya haramta ma kanshi shan zuma ne. Mun ga shan zuma shi kuma halal ne ai. In an ce shan zuma ne, me ya faru manzon Allah ya haramta ma kanshi shan zuma? Manzon Allah yana rabon kwana tsakanin matansa. Rabon kwana shine yau an yi kwana biyu ɗakin wannan, gobe a je ɗakin wannan a kwana biyu. To manzon Allah yana yin rabon kwana. Sai dai kowane dare na Allah in ya zo, to zai bi ɗaki-ɗaki yana gaisawa da matan shi, yana musu ban kwana. To ƙarshe sai ya tike ɗakin da nan zai kwana. Mun gane? Kamar a ce zai kwana ɗakin Aisha misali. To ba zai shiga ɗakin Aisha ɗin kai tsaye ba. In ya shigo gida sai ya shiga ɗakin Hafsa. Su gaisa, to ni zan tafi sai da safe, a tashi lafiya. In akwai abin da zai gaya mata ya gaya mata, in akwai abin da za ta gaya mashi ta gaya mashi. Sai ya fito sai ya shiga ɗakin wata, ita ma su gaisa ya mata ban kwana. Haka duk sai ya shiga ɗakunan. To in ya zo ɗakin Aisha ya shiga kenan. Idan ɗakin Hafsa yake, haka zai zagaya sai ya shigo ɗakin Hafsa ya shiga kenan. Kun fahimta? To kun san mata suna da sa idanuwa sosai kan abubuwa. Abinda ba ka taɓa tunanin mace za ta kafa idonta sai ta kafa ido a kai. Wannan shigar da manzon Allah yake, har Hafsa da Aisha sun yi mulahaza cewa manzon Allah in ya shiga ɗakin Juwairiya yana daɗewa. Kun fahimta? To me yasa manzon Allah yake daɗewa in ya shiga ɗakin? In ya zo ɗan zagayen nan kamun ya zo ɗakin Aisha, in ya shiga ɗaki misali sauran ɗakunan biyu ya yi minti biyu biyu, to in ya shiga ɗakin Juwairiya sai ya minti 5. Me yasa yake daɗewa? Abin yana damun su. Sai Hafsa da Aisha sai suka yi mitin. Ke kin ga wai manzon Allah me yasa in ya shiga ɗakin wacce yake daɗewa? Wallahi daɗewa yake. To yanzu ya za a yi maganin wannan matsala? Sai suka ce to abin da za a yi, manzon Allah bai son wani abu da ake ce magafi, tsiro ne suna amfani da shi.
Sai Hafsa ta ce idan manzon Allah ya zo ɗakin ki, ki ce kin je yana warin magafi, sai ki ji abin da zai ce. Ni ma in ya zo ɗaki na zan ce mashi haka. Shikenan maza ashe shi kuma manzon Allah, ita kuma Juwairiya, ita kuma a matsayinta na mace wadda take ƙoƙarin ta jawo mijinta zuwa gare ta, ta san manzon Allah yana son zuma. Naka duk dare sai ta tanaji zuma. Da manzon Allah ya zo an ɗan gaisa ɗin sai ce to ba za ka sha zuma ba? Ga zuma ka sha. To sai manzon Allah ya zauna ya sha zuma. To wannan zaman da yake ya sha zuma shi yasa yake daɗewa. Ko gane? To manzon Allah ya zo ya sha zuma ya goge baki ya hita. Sai ya shiga ɗakin Hafsa. Yana shiga kawai sai ta haka irin alamun ta ce ya ce wallahi warin magafir ma kake. Sai ce a'a, sai dai ko warin zuma, ni zuma na sha. Sai ina ka sha zuma? Sai ce ɗakin Juwairiya na sha ko. Ok, to dama abin da ke tsaya dama kenan abin da ke tsaya kake kenan. Sai kawai ta buɗe wuta. To sai manzon Allah dan ya lallashe ta sai ya ce to abin da za a yi Hafsa, zuma ne ya ce ba ku san ina sha ko daga yau ni ba in sha zuma ɗakin Juwairiya ba, zuma ma haramce ni gare da na haramta ta. Kun gane? To shi da Allah ce ya kai annabi, ya za ka haramta zuma bayan Allah ya halatta maka saboda mace? Sai ya je ɗakin Aisha sai ya ce ma Hafsa to kin ga na haramta zuma amma kar ki gaya ma kowa. Sai ya tafi ɗakin Aisha, ita ma suka yi haka, ya ce an haramta zuma amma ke ma kar ki gaya ma kowa. Mun fahimta? To kaga wannan matsala ce aka samu, amma manzon Allah ya yi solving ɗinta. To haka ake samun matsala a gida, tunda an samu a gidan manzon Allah, gidan kowa za a iya samu. To amma ana son miji ya amfani da basirar shi da wayewar shi da experience ɗin shi ya warware matsalar shi kenan ta mutu. Mun fahimta? Ba an zo an ce ka sha zuma ka ce an je an sha, ai Allah ya halatta ba. To shi manzon Allah sai ya sa hikima sai aka yi solving wannan matsalar. To abinka da mata, manzo Allah ya ce ma Hafsa karki gaya ma kowa. An ce ma wannan karki, sai kuma su zagaye, sai Hafsa ta gaya ma Aisha. Ta ce ai na yi maganin shi, ai da ya zo ma ai cewa ma ya ma haramta ma kan shi Mariya ɗin ma, shikenan an huta. Ke ya ma ce babanki zai yi sarki in ya mutu, ni ma babana zai sarki. Kawo kuma ta hiɗe. Ko manzo Allah yana zuwa wurin Aisha sun ciyo kai haka ma kace ma Hafsa ai ta ga mu. Mun gane? To shine Allah ta'ala sai ya gaya wa manzon afwan, sai ba Aisha ta gaya ma abin ga Allah ne ya sanar da manzon Allah, afwan ba Aisha ba ce, Allah ne ya sanar da manzon Allah cewa ga abin da Hafsa ta ce. Mun gane? To dan Allah ya kai mu gobe za mu ji shi kuma yanzu dai wannan wuta ka da manzon Allah ya kashe ta. To yanzu kuma sai wacce chapter ta biyu ita kuma za mu ji ita ba manzon Allah ya za a yi ya solve ɗinta. Amma ka sani da abin ya kai ƙolifa sai da Allah ya ce wa manzon Allah in ba ka iyawa da su zan turo mala'iku. Za a turo mala'iku ba ta ba ce biyu ba, amma Allah ya ce za a turo mala'iku. Ba mala'ika ɗaya ba, mala'iku aka ce.
Kuma nan ɗakin shi inda suke kwanciya. To shi in suke ta nan za ta idda cikin ɗakin da yake ko?
Idan ɗaki ɗaya ne, mutum ne ya saki matan shi, ɗakin su kuma guda ɗaya nan suke.